Da fitowa.
Kai.
Eh.
Kai.
Na'am.
Kana zaton duk abin da kake yi duk ba a sani ba? Kana zaton duk abin da kake aikawa al'umma, kake cutar da su, duk ba a sani ba kake gani? Wai mai ka ɗauki mutane ne? Ka ɗauka wai mutane kawai gaba ɗaya ba su da wayo, ba su da hankali, kai kai ne mai hankali? To wallahi barin gaya ma, duk ranar da na ƙara ganin ka a ƙofar nan gidan, billahi lazi sai ne maka rashin mutuncin da na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Kar fa ka manta fa, duk abin da kai a Jos ɗin nan suka koro ka, ka ta wannan gun, ka samu gurbi, ka samu lungu, ka samu saƙo, ka ɓuya, kake cutar da 'ya'yan al'umma, kana ganin cewa ba mu sani ba? To baka fi ƙarfinmu ba, kuma ba fi ƙarfin hukuma ba. Wallahi da 'yan Hizba za mu je mu haɗa ka duk abin da kake. Kanan nan ma ai labarurruka sun fito, shugabanninmu sun ba mu labari, kai ka ɗauka ba mu sani ba? Sai ka zo yunƙi yunƙi, ana girmama ka, ana mutunta ka. Duk wanda bai girmama Allah ba, kana ganin ni zan girmama shi ne?
Na gudo.
Duk wanda bai girmama Allah ba, kana ganin ni zan ga darajarsa ne?
Na gudo daga can ɗin ma na zo ko za ka.
Kai, ka rufe mun baki. Barin gaya ma, mun san abin da muke, mun san shafe-shafe, mun san tsufa. Wallahi ka kiyaye mu, ka fita hanyar mu. Yadda suka koro ka daga Jos, ka zo nan gun, ka samu sako da lungu, ka raɓe, kake cutar da 'ya'yan mutane, wallahi a nan ba za mu barka ba. Sunan ka tuni mun kai shi gurin 'yan Hizba. Dama ma'aikata da ran nan sun je sun zo wani sumamansu aka yi ram da kai, ka ce wai me ka zo yi ko me ka kawo, kana ɗauka ba mu sani ba. To wallahi tallahi ka ban nan gurin. Aikin banza, aikin wofi. Mutane sun ɗauka wai ba a san abin da ake ba. Mu nan jihar ba za mu barka ba wallahi. Duk inda za a yi ba za mu barka ba. Yauwa, kuma kowa halinsa shi zai sallace shi. Duk abin da kake yi mutane ba sun sani ba. Mutane ba su bane alƙalai. Me za a gaya mutane in za kawai a.